Eagle 24, garkuwar al'umma.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin labaran Eagle 24. Da farko ga muhimman kanin labaran. Gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya kai ziyarar ta'aziyya ga tsohon mai gidansa Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Na yarda a fille min kai idan Buhari ya amince da sabuwar dokar zaɓe ta 'yar tinke, in ji Buba Galadima. 'Yanci rani guda 160 sun mutu a tekun Libya. Daga ɓangaren labarin wasanni kuwa, FIFA na tattaunawa da CAF kan makomar gasar cin kofi na ƙasashen Afirka. Sunana Maryam Usman na gado, ga kuma cikakkun labaran. Gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ziyarci Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da ke unguwar Bompai a birnin Kano domin miƙa saƙon ta'aziyarsa dangane da rasuwar ƙaninsa Inuwa Musa Kwankwaso. Rahotanni sun ce gwamnan ya fara zuwa garin Kwankwaso ne da ke ƙaramar hukumar Madobi domin miƙa ta'aziyarsa ga iyalan Kwankwaso, inda ya samu tarbar hakimin Madobi Sale Musa Kwankwaso. Daga bisani Ganduje ya ziyarci gidan tsohon mai gidansa Rabiu Musa Kwankwaso, inda ya sake gabatar da ta'aziyarsa. Tuni masu sanya ido a siyasar Kano suka fara tsokaci dangane da ziyarar ta gwamnan da kuma karamcin da gwamnan ya nuna, lura da adawar da ke tsakaninsu a siyasa. Wajen ta'aziyyar dai, an ji yadda aka dinga ambatar kalmar sulhul khair da kuma jawabin da gwamna ya yi a gidan rediyo, inda gwamnan ya bayyana cewa dama 'yan bani iya ne suka shiga tsakaninsa da Kwankwaso, wanda masana ke ganin cewa wata dabara ce ta neman makoma tun da ruwa ya ƙarewa ɗan kada. A wani labarin kuma, fitaccen ɗan siyasar nan Injiniya Buba Galadima ya ce dama ya san shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba zai taɓa amincewa da sanya hannu kan ƙudurin dokar zaɓen ƙasa wanda zai tilastawa jam'iyyu bin tsarin fidda gwani na hanyar 'yar tinke ba. Ya bayyana haka ne a wata tattaunawarsa da BBC yayin da 'yan ƙasar suke ci gaba da cece-kuce akan matakin da shugaba Buhari ya ɗauka na ƙin sa hannu akan ƙudurin dokar zaɓe. Wani ɓangare na wasiƙar da shugaban ya aike wa Majalisar Dokokin Tarayya ya ce zaɓen 'yan tinke a mazaɓun sama da 8,000 na Najeriya zai sa a samu ƙaruwar kuɗi a aiwatar da zaɓen fidda gwani a tsakanin jam'iyyu. Sai dai Injiniya Buba Galadima, wanda tsohon abokin siyasar shugaba Buhari ne, ya ce shugaban ya ƙi sanya hannu kan ƙudurin dokar ne saboda wasu dalilai na ƙashin kansa, ba domin taimakon al'umma ba. Da aka tambayi Buba Galadima dalilinsa na cewa Buhari ba zai sanya hannu kan ƙudurin dokar zaɓe ba. Akwai wasu cikin muƙarraban Buhari da ke ganin idan aka samar da dokar zaɓe mai inganci, to ba za su iya yin maguɗin zaɓe ta hanyar murɗe tanade-tanaden dokar ba. Sannan kuma muƙarraban nasa na gaya masa cewa ba suna cin zaɓe ba ne domin suna da yawan jama'a, sai dai suna da ƙarfin gwamnati da kuma jami'an tsaro waɗanda za su ba su damar murɗe zaɓen. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, aƙalla 'yan cirani mutum 160 ne suka rasa rayukansu baya da kwale-kwalensu ya nutse a gaɓar ruwan ƙasar Libya a makon da ya gabata, kamar yadda hukumar kula da tafiye-tafiye ta duniya wato OIM ta sanar. Wannan na zuwa ne bayan kimanin baƙin haure mutane guda 1,500 da suka nutse a wannan hanya a bara. Tsakanin ranakun 12 ga wata da kuma 18 ga watan na Disamba, 'yan cirani guda 466 ne suka ceto daga halaka a gaɓar ruwan ƙasar ta Libya, a cewar cibiyar OIM da ke ƙasar. Ƙasashen yankin arewacin Afirka su ne muhimman hanyoyin da dubban matafiyan cirani ke bi a kowace shekara da zummar shiga nahiyar Turai ta ɓangaren ƙasar Italiya, wacce kan ɗauke su tafiyar kilomita 300 ta tekun Mediterranean. Matafiyan sun fito ne daga ƙasashen yankin Saharar nahiyar Afirka domin neman mafaka, waɗanda galibinsu kuma ke faɗawa hannun masu safarar mutane idan ba su mutu ba a ƙoƙarinsu na tsallaka tekun. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, ga wakilinmu Anas Dan Salma ɗauke da rahoton.
Shugaban Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Duniya (FIFA), Giovanni Infantino, Ya bayyana cewa tawagarsa na kan tattaunawa da hukumar cin gasar ƙwallon ƙafa ta Afirka wato CAF da kuma sauran masu ruwa da tsaki wajen shirya gasar ta shekarar 2022 domin ganin ko za a iya ɗage gasar kacokan. Ganawar na zuwa ne a daidai lokacin da shakku ke ƙara yin ƙarfi dangane da yiwuwar gudanar da gasar ta AFCON kamar yadda aka tsara a Kamaru, a yayin da ya rage ƙasa da makonni 3 kafin a soma wasannin a cikin watan Janairun da ke tafe. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai, musamman na Ingila, su ne suka fi nuna damuwarsu game da gudanar da gasar cin kofin, tare da yin tsayuwar gwaman jaki kan aniyarsu ta ƙin sakin manyan 'yan wasan da ke taka musu leda domin wakiltar ƙasashensu. Haka zalika, batun yaɗuwar sabuwar nau'in cutar korona mai suna Omicron na daga cikin dalilan da ya sa wasu ke neman a ɗage lokacin gudanar da gasar. Tuni dai a baya aka ɗage gasar ta AFCON har sau biyu saboda annobar ta korona. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne shugaban hukumar ta FIFA Infantino ya ƙara tabbatar da fargabarsa kan cewa akwai yiwuwar gasar ta AFCON da za a yi a cikin watan Janairu ta haifar da tarnaƙi ga sauran wasannin nahiyar Turai. A yanzu dai ana zaman dakon ganin wace matsaya za a cimma a kan wannan batu. Anas Ɗan Salma, Eagle 24.
To madalla, an gaishe da Anas. Duka-duka kuma anan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum Anas Dan Salma da mai haɗa hoto Ahmad Ewai Daneji, sai kuma ni da na gabatar nake cewa mu huta lafiya.